Za mu fara da Demokradiyyar Congo, inda ministan lafiya Eteni Longondo ya sanar da kawo ƙarshen annobar Ebola wadda ta addabi gabashin ƙasar. Sai Afirka ta Kudu, inda ministan kuɗi Tito Mboweni ya yi gargaɗi akan gibi na kashi 14.6 cikin kasafin kuɗin 2021, karanci mafi yawa da aka samu tun lokacin nuna wariya. Kana a Sudan, wadda tattalin arzikinta ke neman durƙushewa, Firaminista Abdallah Hamdok na da yaƙinin cewar taron tallafi da ake gudanarwa a birnin Berlin a yau zai taimaka. Ita kuwa Sudan ta Kudu ana ta yunkurin na wayar da kan jama'a akan annobar COVID-19 da muhimmancin kula da kai, an raba takunkumin fuska ga 'yan kasuwa. Sai mu karkare da Madagascar, inda ake bikin cika shekaru 60 da samun 'yanci a tsibirin a ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 1960.